Asaitum in tawallaitum. Ciki Allah ta'ala ke tuqatti'u arhamakum wa ulaika la'anahumullah fa asammahum wa ama absarahum. Allah ta'ala ya magana akan masu yanke zumunta, kuma Allah ta'ala ya la'ance su. Haka cikin suratul Nisa Allah ta'ala ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, wata qira'an wal arhami. Nan ma Allah ya ƙarfafa maganar zumunta. Yasluna ma amara Allah bihi an yusala, nan ma a ciki malamai sun saka zumunta. Da haka zumunta ta zo ƙarara a cikin Alƙur'ani, sadar da ita alherin da ke ciki, yanke ta hatsarin da ke ciki. Sannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma ga guda biyu, ɗaya mai magana akan falalar zumunta, ɗaya ko mai magana akan hatsarin yanke zumunta. Yace man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk mai son Allah ya yalwata masa arziki, ya ƙara masa tsawon rai da albarka, to ya dinga sada zumunta. Sannan kuma ya ce la yadkhulul jannata qati, mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Wannan hadisi wancan ya magana akan falalar zumunta, wannan kuma magana akan hatsarin yanke zumunta. Haka malamai sun yi ijma'i akan wajabcin sada zumunta, kuma yanke zumunta yana cikin kaba'ir zunub, yana cikin manya-manyan laifuffuka ka yanke zumunta da danginka da ƴan uwanka da makamantansu. To tunda mun ji Qur'ani da hadisi da ijma'i akan wajabcin zumunta da kuma haramcin yanke zumunta, to menene zumunta a da? Zumunta ana kasa ta kashi uku: akwai wasilu, akwai qati'u, akwai mukafi'u. A zumunta ana samun mutane kashi uku: akwai wasil, akwai qati, akwai mukafi. Me bambancin su? Wasilu shine wanda yake sada zumunta da ƴan uwansa da danginsa ba tare da me zaka kai ba ko me zaka karɓo ba, an zo maka ko ba a zo ba, an yi maka ko ba a yi ba, an girmama ka ko ba, kai dai kana yi saboda Allah. To me wannan ana kiransa a babun zumunta wasilu. Walakin alwasil allazi idza quti'a rahimahu wa salaha. Annabi alayhi salatu wasallam laysa alwasil bil muqafi, innama alwasilu man idza quti'a rahimahu wa salaha. Annabi alayhi salatu wasallam ya ce wato me yin ta biki irin bikin mata, ki zo in zo, ki bani in baki, wal bani wal baki, wal hana ni wal kememe. Wannan ba shine zumunta ba. Zumunta shine ko an zo ko ba a zo ba zaka je, ko an baka ko ba a baka ba zaka bayar. Domin wani ya kawo karan ƴan uwansa wajen Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce ni mai sada zumunta ne, ina zuwa ƴan uwana musu alheri sun min sharri, in ba su su hana ni, in je su ki zuwa musu alheri su ɓata min, ko in daina. Annabi ya ce kakka daina, Allah ba zai wuce ba yana ɗaukaka ka a kansu mutuƙar ka ci gaba da wannan halin. Kuma wannan halin da kake kamar kana ɗeba toka mai zafi ne kana kwankwaɗa musu a jiki, saboda kai mai sada zumunta ne. Wannan shi ake kira wasilu. Na biyu shine mukafi'u, wanda muka yi bayani shine in ka zo ya zo, an yi zumunta, shi zumunta bata dame shi ba kuma ba laifi ba ne in an masa yayi. Shi yana zumunta da mai yi, yana ba mai bashi, yana yi da mai yi da shi. Wannan shi ake kira mukafi'u. Sai kuma ƙa'i'u. Ƙa'i'u shine wanda ya yanke zumunta, ba ruwansa da ƴan uwansa da danginsa da abokan arzikinsa, ba ya alaƙa da su. Wataƙila ya yi kuɗi ko ya yi arziki ko ya samu mulki ko ya samu ɗaukaka ko ya samu wata daraja, ya kyamaci, ya guji, ya yi bankwana, ya yi watsi da ƴan uwansa na ƙauye da na birni, ba ruwansa da kowa daga dangin matarsa sai abokansa. Wannan shi ake kira ƙa'i'e, wanda ba zai shiga aljanna ba. To sannan ita zumunta ɗin nan, kamar yadda kuke bayani a kanta, tana da ɓangarorin yin ta guda biyar. Na farko mutum yana da dangin uba. Dangin uba, in an ce dangin uba, babanka da babansa da babansa da babansa har can sama. Babanka yana da baba da baba, kakanninka kenan na wajen uba. Wacce ta haifi babanka, wacce ta haifi babanka su ne kakanninka. Ta iya yawa baban nan naka ba shi kaɗai aka haifa ba, yana da shaƙiƙai, yana da li'abbai, yana da ummai. Wannan su ake kira a amma ɓangaren dangogin uba. Sannan ɓangare na biyu, ɓangaren dangin uwa, babarka. Ita ma babarka ta yawa tana da ya, ko ƙanwa ko wa ko ƙani wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ita babar taka, ita ma akwai babanta da babarta, akwai kakanta, ita ma akwai babanta. To waɗannan dangin an haɗa su gaba ɗaya su ake kira dangin uwa. Sannan na uku, akwai kuma ‘yan uwanka kai shaƙiƙanka da li'abbanka da li'ummanka wanda babanka ya haifa tare da su, wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, su ake kira shaƙiƙai. Wanda kuke uba ɗaya kowa uwa da tasa shi ake kira li'abin. Wanda kuke uwa ɗaya kowa uba da nasa shi ake kira li'ummi. Don kana da shaƙiƙan nan da li'abban nan da li'umman nan da ‘ya'yansu, su ma suna da ‘ya'ya, suna da jikoki, to waɗannan gabaki ɗaya su ake kira ‘yan uwanka na furu na zumunta ko hawashi. Sannan kai ma za ka haihu, in ka haihu ɗan da ka haifa shi ma zai iya zuwa ya aure ya hayayyafa, to wannan shi ake kira furu'u, wato rassanka, ‘ya'yanka, jikokinka, tattaɓa kunnanka, uhuhu ɗinka, da waɗannan su ne zumunta. Da haka kana da asalu babanka da babanka da danginsu, kana da farko ‘ya'yanka, kana da hawashi shaƙiƙanka da li'abban umman su ma da abin da suka haifa baki ɗaya. Wannan ka tattara su ga baki ɗaya babin zumunta, sai kuma waɗanda su zumuntar da su ba wai zumunta ce ta jini kaɗai ya haɗa ku ba, a'a, maƙota ne da aka taso tare da kai da shi, ko da babanka da babansa, unguwa ɗaya, dangi ɗaya, alaƙa ɗaya, wajen sana'a ɗaya, kun taso kun girma tare. Da sai kuma auratayya da malam ya mana bayani a kai, waje ala bainakum nasaban wa sihira. Wata ran da nasaba ake zumunta, wata ran kuma da surukuta, ka haifa ko ka aura an aura, ko ka an haifa ka aura, ka haifa an aura. Saboda haka wannan sai ya haɗa zumunta ta hanyar auratayya. Bisa za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam ya haɗa surukuta da alkhulafa'ur rashiduna guda huɗu ta hanyar auratayya. Abubakar da Umar da Usman da Ali duk surukan manzon Allah ne alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya auri ƴar sayyidina Abubakar, ya auri ƴar Sayyidina Umar, Hafsa da Aisha. Ya kuma aure wa Sayyidina Usman, ya aure wa Sayyidina Ali da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima. Zaka sai suka surukansa da suka bashi da surukansa da ya basu. Wannan shine zumunta. Me ake kira zumunta? Abinda za ka yi a zumunta, a ce an yi zumunta guda takwas ne, amma za mu haɗe su da na daɗin da na yanzu. Zumunta na farko, ka tambayi halin da mutum yake ciki mai daɗi. An yi haihuwa, an samu mukami, an samu ci gaba, an samu nasara, ka taya mutum farin ciki shine zumunta. Domin mutum ya shiga farin ciki yana son jama'a su nuna farin cikin nan ba nasa ne shi kaɗai ba, su ma nasu ne. To da ka ji abin da ya faru na farin ciki, ka taya mutum murna, ka ji kai ya samu farin cikin saboda ya samu ɗan uwanka. Wannan shi ake kira sada zumunta na farko. Abu na biyu, baƙin ciki. Mutuwa ce, rashin lafiya, hatsari ne, gobara ce, asara ce, ci baya ne, duk abin da ya samu ɗan uwanka ya ganka a gurin. Wannan baƙin cikin kaka bar shi ya yi shi shi kaɗai, ka zo a yi da kai. Ya waiwaya ya ga ga ɗan uwansa lokacin da ya faɗi ko ya rasa ko ba shi da shi, kana kusa da shi. Wannan shi ma ana kiransa wato sada zumunta. Kuma a nan ne za ka gane ashe ba kai kaɗai ba ne a cikin farin cikinka, ba kai kaɗai ba ne a cikin baƙin cikinka. Sannan na uku, idan za a zalunci mutum ko za a cuce shi, daga ɗan uwansa sun zo sun taimaka su a kaka zaliman aw mazluman, ka zo ka tsaya masa, bai da ƙarfi ko bai da hali ko ba shi da iko ko bai isa ba, sai ɗan uwansa su zo su taru su hana a zalunce shi, su hana a cuce shi, danginsa su tsaya masa. Wannan shi ma ana kiransa zumunta. Sannan na huɗu, idan shi zai ba daidai ba, dangi su zo su kewaye shi ce haba Alaji, duk danginka da surukanka da ƴan uwanka ka yi ba daidai ba, ka jawo mana zagi, ka jawo mana rashin daraja, ba mu yadda ba. Ku taru ku riƙe hannunsa, ku hana shi ɗaukar alhakin mutane. Wannan shi ma yana cikin zumunta. Na biyar, harkar ilimi. A cikin zumunta akwai ba da ilimi. Idan kuka fahimci ni ana su karatu, ga ƙanina ƴansa ba su karatu ba, ga wana ƴansa ba su karatu ba, ga ɗan uwana, to ka tattaro su su ma a taru a yi ƙarfafa harkar ilimi a cikin dangin nan, a cikin zumuntan nan, a tattara duk ƴaƴan nan naku su dinga zuwa makaranta.
Duk 'ya'yan da naku su dinga ilimi na addini da na zamani, ya zama kowane fanni akwai kuna da 'ya'yanku da suka karanta, yadda da za a ce a cikin 'yan uwanka fito mana da likitoci kaza, engineers kaza, lauyoyi kaza, 'yan siyasa kaza, masana kaza, masarauta kaza, ya zama a cikin danginku. Dan yawa yanzu ba shi da wani amfani in ba karatu kai kuka ilimi ba. Nagarta ake nema ba yawa ba, ba quantity ake nema kawai ba, da quality ma. Inda za a haɗa biyu, kuna da yawa kuna da nagarta, alhamdulillah. Wannan yana cikin abin da yake sa zumunta, shine na biyar. Na shida, harka aure za ta iya tasowa. A wani gari da muka je sai muka tara yadda suke zumunta game da kuka haɗu nan gaba ɗaya, sai zama akwai wani da za a masa aure a cikin dangin naku, ko shi zai zo ya aura, ko kuma auren masa zaku, ko auren zumunta zaku. Nan za a zo a ajiye kwando a nan tsakiya, sai a ce hajiya duk ku saka atamfo, ku kuma nan duk ku saka nerori. In za a wa mutum aure, har Allah Allah yake ranar aurensa ta zo, ko ranar sunanta ya zo, ko kuma ranar ba shi da lafiya ya zo, za a yi masa taro taro da karo karo na dangi, a haɗa masa, a taimaka masa, domin matsalarsa ba tasa ce shi kaɗai ba, ta dangi ce ga baki ɗaya da 'yan uwa. In wani ya gama karatu, tawa wani yana da damar aiki, akwai professor a nan, akwai doctor a nan, akwai injiniya a nan, wane yana NNPC, wane yana kaza, wane yana kaza. A tattara takardun 'ya'yan da suka gama karatu a danka masa, nemo musu aiki. Duk abin da zaka samu a duniya fara bawa danginka. Wannan shi ma yana cikin abin da za a saka a zumunta. Sannan a buɗe group na WhatsApp da sunan shi wanda aka haɗu da sunansa, kamar shi Sarki Al-Mustapha, a ce akwai group na WhatsApp don wasu na nesa wasu na kusa, a saka sunan duka waɗanda suke gurin, da 'ya'ya da jikoki da dangi ga baki ɗaya. Ko suna aka yi a sanar a nan, in rasuwa aka yi a sana a nan, in tafiya mutum ya yi a sana a nan, in ba shi da lafiya a sana a nan, in ya gama karatu yana neman aiki a sana a nan. Ya zama kowa ya san halin da 'yan uwa suke ciki. Dan yanzu ba za a iya zama a guri ɗaya ba in ba irin wannan lokacin ba. Wani ya yi gabas, wani ya yi yamma, wani ya yi kudu, wani ya yi arewa. Muna ta haihuwan 'ya'ya, su kansu 'ya'yan ba su san kansu ba. Sannan a samar da rijista, a samar da rijista duk sanda aka zo wannan taron a ajiye rijistar, kowa ya zo ya rubuta 'ya'yansa da sunansa da mukaminsa da inda yake. Ya zama an shigar da wannan rijista, akwai sakatare na gurin wanda ya san sunayen dukkan dangin nan gabaki ɗaya, da lambar kowa, da mukamin kowa, da inda kowa yake aiki. In an yi haihuwa a ƙara, in an yi rasuwa a sa alama. Ya zama an san yawan dangin da ƙaruwarsu da raguwarsu da yawansu da ci gabansu da matsalolinsu, duk ana sane da shi. Sannan a buɗe asusu da za a dinga ajiyar kuɗi. Wannan kuɗi abubuwa za su iya tasowa na dangi, da wannan kuɗi za a dinga warware su. A buɗe banki, a buɗe group, a rijista ta CAC da wannan suna, ana da wannan kuɗi ana saka. Ta wani zai buƙaci jini, dama DNA ke kome duk naku tsari iri ɗaya ne. Dawa ce za a ƙara ma wani jini, a cikin yan uwa za a samu wanda zai ba da jini. Tayewa za a taimaka wani zai yi karatu, a ciki za a samu wanda zai bayar. Tayewa wani yana neman shawara, a ciki ta hanyar ilimin da ake da shi da waɗanda aka rubuta za a gane ai wane ma zai iya ba wani gudunmawa ta jini, saboda ko an san group ɗin jininsa, an san inda yake aiki da sauransu. Ko ce an san inda take yin aure, an san mijin da ta aura, kuma an san yadda ake zaune da shi. Waɗannan abubuwa, in za a raba zakka, in za a fitar da zakka, in za a karɓi zakka, an san suwa za a karɓi zakkarsa a ba su wane, an san 'ya'yan wane sun ba sa zuwa makaranta, ko sun shiga shaye-shaye, ko sun shiga harkar lalata, za a taru dangi a yi kansu a ga cewa an taimake su, su ma sun zama mutane. In kuka yi wannan a taƙaice, to kun kafa abin da zai zama irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abu Musa al-Ash'ari cewa antum minni wa ana minkum. Abin da suke yi, kamar wannan taron aka zo, sai a ce to a haɗa kuɗi a taimaki waɗanda suke da shi su taimaka ma waɗanda ba su da shi. Ko a lokacin tafiya an aka zo sai su ce ga akwati an ajiye, kowa ya kawo kuɗi, an tara an tara, sai a raba bisawiyyati, a raba wa kowa gwargwadon bukatarsa. Wannan abin da suke, sai manzo Allah ya samu labari ya ce su ne ni, ni ne su. Kabilan Abu Musa al-Ash'ari haka suke zumuntarsu, su yi da jikinsu, su yi da ƙarfinsu, su yi da kuɗinsu, su yi da taimakonsu, su nuna soyayya, su haɗa kai.
Su taimaki mai mara ƙarfi, su taimakawa kowa. To shi sa manzo Allah ce suna wane ni nasu ne. To in zumunta ta kai koli koli, wannan babin za ta bille da mu. Haka ina muku fata alheri. Allah ji kan wannan sarki Al-Mustafa, Allah kuma ya zuriyarsa gaba ɗaya albarka. Allah kuma ya zaunar da mu ƙasar mu da jihar mu lafiya. Allah ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya sa albarka. Allah kuma wannan yanki na Bichi, Allah ya ƙara masa albarka da zaman lafiya, da yankunan mu baki ɗaya da kuma sauran jihar mu baki ɗaya. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya da albarka. Muna tare da Dr. Mujahideen Aminuddin, wanda shine mataimaki na hukumar Hisba. Muna tare da shi, gashi wannan Balaraba. Sannan kuma ga ayin Hisba nan muna tare da su da sauran. Muna muku fata alheri. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.